A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, muna muku fatan alkhairi da kuma barka da sallah. Allah ya maimaita mana, Allah ya karɓa mana. Kamar yadda muke faɗa, ga wanda bai taɓa kallon mu ba, bai taɓa ganin mu ba sai a daidai wannan lokaci, yana da kyau ya danna subscribe da ƙararrawa domin kuma ganin sabon bidiyon mu lokacin da muka ɗora ba tare da wata matsala ba a wannan tasha mai albarka ta Ansar Da'awatis Sunna. Kamar yadda muka saba gayyato bayan Allah a wannan tasha, to a yau ma ga bako a gefe na wanda zan so ya yi wa masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci sallama irin ta addinin musulunci, Malam Usman.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna maka fatan alkhairi da kuma barka da zuwa, da fatan an zo lafiya. Ga ka a wannan tasha mai albarka ta Ansar Da'awatis Sunna, ba tare da ɓata lokaci ba, zan so ka gabatar mana da kanka a taƙaice, shekarunka da kuma unguwarku da inda aka haife ka da karatunka. To wannan shine abin da muke buƙata yanzu ka gabatar mana insha Allah.
To, ni dai sunana Usman Zubair Abubakar. An haife ni a Rijiyar Zaki, na yi makarantar firamare a Zainab Memorial School. Sannan sai na dawo Mahadis Salam. Na fara daga JS1, yanzu ga shi har na kai SS1.
Masha Allah. To ɓangaren shekaru kuma fa ba kuma 15 ko?
A shekara ta 15. Eh.
To masha Allah. Ɓangaren Islamiyya ma fa ba kai magana akan Islamiyya.
Islamiyya ita ma na fara ta a Zainab Memorial School. Na yi aji 1 zuwa aji 6, na fara daga Advance 1 zuwa Advance 3. Zuwa nan na tsaya.
To masha Allah. To sai ɓangaren ka gaya mana unguwa inda kake misali ko inda aka haife ka?
Eh, a Rijiyar Zaki aka haife ni kuma a Rijiyar Zaki na taso.
To masha Allah, har zuwa yanzu kenan.
Eh.
To masha Allah. Ɓangaren abin da ya shafi karatunka na boko da kuma addini, za mu so ka ɗan ba mu wata matsala ko cikas da ka samu ɓangaren kowanne guda ɗaya ko wani abu da ka samu wanda ba ya same ka wanda ba ka iya manta da shi ba a rayuwarka lokacin karatu.
Cikas ɗin da na samu a rayuwa shine akwai lokacin da aka taɓa wata malama ta taɓa cewa mu fito.
Na.
Shi ma malami sai ya ce mu koma, sai ta taɓa ƙofar aji. Lokacin aka kama mu Ma'ahadis Salam.
To a wace makaranta ce?
Lokacin aka kama mu aka zane mu, abin da ban taɓa mantawa ba kenan.
Ba laifi kuka yi ba?
Eh, ba laifi muka yi ba wannan.
To ɓangaren Islamiyya fa?
Ɓangaren Islamiyya shi kuma akwai wani malami da ya taɓa duka na akan bani da littafi.
Kuma ba ka da shi ɗin?
A ina da shi.
To.
Wai cewa wai ba shi ba ne ba.
Na gane, kuma shi ɗin ne.
Shi ɗin ne, shi ne ban taɓa mantawa da shi.
Ba za ka manta da wannan ba?
Eh.
To masha Allah. Sai ɓangaren abin da ya shafi matasa, wanne abu ka hanga wanda matasa suke cikinsa yanzu wanda ba abu ne mai kyau ba, wala Allah sun riƙe shi, in sun riƙe shi kuma ba zai kai su ga gaci ba. Menene shi?
Wannan shaye-shaye ne da kuma ƙwace da abubuwa marasa kyau da matasa suke yi.
Ai, to a halin yanzu kenan.
Eh.
To masha Allah. To ɓangaren za mu tambaye ka shi kuma ɓangaren abinci wanda ka fi so, abincin da ka fi so a rayuwa wanda in aka baka shi za a faranta ma rai.
Na fi son shinkafa da wake da mai ta ji kabeji da salak da dai sauransu.
To mai wane iri, manja ko farin manja?
Eh, farin mai.
To shinkafa da wake da mai kawai.
Eh, da salak da kabeji da dai sauransu.
To masha Allah. To masha Allah. Ɓangaren abin da yake faranta maka rai yanzu a ce in aka yi maka wannan abun a duniya an faranta ma shi, ma'ana ya faranta ma. Menene shi?
Biyayyar iyaye.
Shi ne ka ga wannan shi ne abin da yake faranta maka? Ka ga wani?
Eh, na ga masu farantawa iyayensu rai, nima ina taya su farin ciki.
To kana jin farin ciki akan wannan?
Eh.
To sai ɓangaren abin da yake baƙanta maka rai wanda ba ka so.
A rayuwa?
Kuma wanda suke wulaƙanta iyayensu.
To, suke wulaƙanta shi kuma wannan kana jin abun nan ɗin baƙin ciki.
Baƙin ciki. Eh.
To masha Allah, ga ka a Ansaru Da'awatis Sunna. A wane farin ciki ka ji kasancewar mu tare a wannan tasha a daidai wannan lokaci, kuma ka kasance daga cikin wanda ake tattaunawa da kai a wannan lokaci, kamar yadda kake gani ko duniya take gani gashi a yanzu?
Dai ina farin ciki da zuwa ta wannan tasha mai albarka ta Ansaru Da'awatis Sunna, kuma na gode Allah da ya kawo ni wannan matsayi.
To, ka taɓa kawo ziyara ne ko baka taɓa kawo ziyara ba?
Eh, na taɓa kawo ziyara.
To, za ka iya tuno lokacin? Wane lokaci?
Eh, lokacin na dai manta wallahi.
To, ba lokacin da aka ba da award ɗin nan ba ne?
A ba lokacin ba ne, lokacin da za a yi zaɓe ana isa kwana 2 zaɓe muka yi.
Oh, kun yi program ko akan zaɓe ko?
Eh. Eh.
Eh, wata faɗakarwa da kuka yi. Eh, kana ɗaya daga ciki a lokacin.
Eh.
To matasanmu wanda sa kafin mu zo ma dai akwai girmamawa da muke yi a wannan tasha mai albarka ga dukkan wanda ya zo domin nuna farin ciki da kuma girmama shi, domin ya tafi da takardar girmamawa daga wannan tasha mai albarka, ma'ana wanda ake ce masa award a turance kenan ko, shine takardar girmamawa. To gata. Ita ce takardar, sai a tafi da ita. Gashi nan komai da komai na tambarin tashar da kuma sauran bayanai na wannan tasha mai albarka. To a yanzu kuma wanda saƙo za ka ba matasa na daidai wannan lokaci da suke kallon ka kai tsaye a wannan lokaci?
Ina kira ga 'yan uwana matasa da su daina aikata abin da yake ba daidai ba, sannan kuma su dinga aikata abin da yake daidai. Kaga kamar yanzu ƙwacen wayar da ake ba daidai ba ne ba. A tare mutum a ce ya ba da kuɗi shi ma ba daidai ba ne ba. Ko kuma a tare ka ka bayar a ce sai an yanka ka, shi ma wannan duk ba daidai ba ne ba.
Gaskiya ne.
Ka bayar kuma a yanka ka.
Duk da haka sai an yanke ka an ka rasa ranka wani ma ko? Wani sai a kashe shi.
Shi ake kira ga mari ga tsinka jaka.
Eh, baya da abin da aka yi maka kuma za a wani ma har a kashe shi ya rasa ransa ko? To wannan shine abin kiran da za ka yi kenan.
Eh.
To wanne kuma saƙo za ka ba wannan tasha ta Ansaru Da'awatis Sunna a daidai wannan lokaci? Ita tasha kanta da ma'aikatan tasha masu gabatar da shirye-shirye da masu ɗaukar bidiyo da waye da sauransu, masu tsare-tsare, gyara hotuna. Wanna ka taɓa ganin bidiyon tasha?
Eh, na taɓa gani.
To, eh, wanne ne ya burge ka a cikin bidiyon mu wanda muka gabatar na wannan tasha mai albarka? Kuma ya ka ga yanayin aikin bidiyon, ya ya burge ka?
Yanayin bidiyon yayi kyau. Sannan kuma bidiyon da na gani akan haƙuri ne.
To, gabatar da program akan haƙuri kenan?
Eh.
To masha Allah, muna godiya da kasancewa da mu a wannan tasha mai albarka a daidai wannan lokaci. Muna fata kuma da fatan za ka koma gida lafiya. Muna godiya, sai kuma lokaci na gaba idan Allah ya kai mu. Yana da kyau kai wa masu kallon mu sallama irin ta addinin musulunci a daidai wannan lokaci.
'Yan uwana musulmai, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To masha Allah, muna godiya. Allah ya mai da kai gida lafiya. Wa sallallahu alaihi wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi.